يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan musulmi da muka haɗu a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, masallacin babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu rahimahullah, a wannan rana mai albarka, ranar Talata, wadda muke gabatar da darasi a dukkanin sati. Yau muna 16 ga Rabi'u Thani, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da yau muna 28 ko 31. Yau muna 31 ga watan Oktoba, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam insaha alaihi salatu wassalam shekara ta 2023. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya samu idanka mu bari danka. Allah, muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. Yanwa musulmi, har wa yau muna nan cikin littafin babban shehin malami, malamin al-Imam al-Bukhari, to wato Abdurrahman ibn Zubair, wanda aka fi san da al-Imam al-Humaidi, a cikin littafin shi na Usulus Sunna, wanda a satin da ya gabata mun tsaya akan magana akan abin da ya shafi sifofi na Allah subhanahu wata'ala. Mun yi bayani Allah yana da sifofi kamar yadda malamai suka kasa su: akwai sifatun zatiyya, akwai sifatun fi'liya. Akwai sifofi na Allah waɗanda suka shafi siffa ce ta zati, kamar ji, kamar kafa, kamar ƙwabri da sauransu, kamar yadda muka ba da misali. Akwai sifatun fi'liya, akwai sifofi na aiki, kamar irin Allahu yanzilu, Allah yana sauka, sauka Allah subhanahu wata'ala, wannan fi'ili ne. Da sauran dukkanin wata sifa da kaji ta zo da siga ta fi'ili a cikin Alkur'ani, to wannan tana magana akan sifatul fi'liya. Duk da akwai malaman da ke kawo sifatun khabariya, akwai sifatun khabariya. Allah ya gafarta muna. Yau za mu tashi inda mala yake cewa wa sunnatu indana, zaka kaddarta as-sunnatu indana, abin da as-sunna a wajenmu, manhajin salaf a wajenmu shine wa Allah naqula kama qalatil khawarij, kada mu faɗa kamar yadda khawarija suke cewa man asaba kabiratan, duk wanda ya aikata babban zunubi faqad kafara, wato ya kafirta. Aqida ta khawarij, su aqida su da za ku sa mitin a ƙarfe 10 na safe, idan ka zo ƙarfe 10 da minti 1 ka kafirta. Su da yawa akwai abubuwan da da yawa sai ka suna cewa mutane kafirai ne, kamar dai wanda bawan Allah nan da muka ba da misali a farkon karatunmu, wanda yake zaune a Jega, wanda ake ce ma malam mai bara, wanda duk abin da mutum ya sai ce mai kafin. Don haka mu guji kafirta 'yan uwanmu musulmi da wani abu na zunubi. Hadisi ya inganta daga annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Abi Dharr radiyallahu anhu, ya ce annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ya ji annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yaqulu, yana cewa la yarmi rajulun rajulan, mutum ba zai jefi mutum ba da la yarmi rajulun, mutum ba zai jefi wani ba, rajulan ya jefi wani mutum, bil fusuqi, da fasikanci, wala yarmihi bil kufri, sannan ba zai jefe shi da kalma ta kafirci ba, illar taddat alaihi, har sai ta dawo a gare shi, illam yakun sahibuhu kadhalik, Duk wanda zaka diba ka ce mai wane, ka ce mai kahiri na, idan wannan kalma ta je wajen shi ba kafiri bane, za ta dawo ma kai za ka zama kafirin. Don haka mu guji yawan kafirta mutane. In ba Alkur'ani ba da hadisi suka kafirta mutum, ba a cika son kai tsaye ka dibi mutum ka ce mai kafiri ba. Idan ka ce mutum kafiri, kalmar ta je ta isko shi ba kafiri ba ne, za ta dawo ma gare ka, wa iyazu billahi. Shi yasa ya ce man wa Allah na qul kama qalat al khawarij man asaba kabiratan faqad kafara. Yace wala nukaffiru bi shay'in min adh-dhunub, ba mu kafirtawa da wani abu asgharun nakira min adh-dhunub, na daga zunubi. Ba ma kafirta mutum don ya aikata zunubi. Mu lura anan yana magana akan abin da ya shafi zunubi. Idan ɗan adam ya yi wani abu na zunubi, ba ibada ba, akwai abubuwan da suke zamantowa na waqidul islam ne, suna walwale kalma ta shahada, suna walwale imanin mutum kai tsaye. Daga cikinsu shine rantsuwa da wani Allah. Yana daga cikin abin da yake walwale imanin mutum nan kai tsaye. Kamar mutum ya ce ya rantse da kabarin Shehu Usmanu, ko mutum ya ce ya rantse da rawanin sarkin musulmi. Duk irin waɗannan abubuwa suna kai ga kafirci kai tsaye, saboda annabi ya ce duk wanda ya zai rantsuwa, ya rantsuwa da wa? Ya rantse da Allah. Ba a rantsewa da kowa in ba Allah ba. Da haka irin waɗannan suna kai ga mutum ya kafirta kai tsaye. Ana magana akan zunubi. Daga cikin abin da suna iya walwala zunubi shine yanka da sunan da ba na Allah ba. Ka yi yanka da sunan da ba na Allah ba, to shi ma wannan yana kai ga ɗan adam da kafirci. Abu na biyu suna da yawa, duk da za mu taƙaita tunda in Allah yadda za mu kai ga littafin Nawaqidul Islam, abubuwan da suke walwale musuluncin mutum kai tsaye, wanda akwai malamin da ya rubuta littafi ya kawo su, kuma yan Allah yadda za mu kai ga wannan littafi. Don haka ba akwai abubuwan da kai tsaye suna walwale musuluncin mutum, ba su ake magana ba. A'a, wani abu da na zunubi da ɗan adam yake aikatawa, saboda yana aikata shi ka ce a wane ai mashayi giya na. In kana buƙatar kahirai original not photocopy, in ka kai gare su ka kai ƙarshe. To dan mutum yana aikata zunubi shine mala yake magana, ba a kafirta ɗan adam saboda yana aikata zunubi. Wanda Abi Dharr radiyallahu anhu qala, yace ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nazo ma annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi thawbun abyad, annabi yana sare da tufafi farare, wa huwa na'imun, alhali annabi yana bacci. Summa ataituhu, sannan naje ni sake dawowa, wa qad istayqadha, alhali annabi ya tashi. Faqala, sai annabi ya ce ma min abdin, babu wani bawa, qala zai ce la ilaha illallah, zai ce babu abin bautawa bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, summa mata, sannan ya mutu ala dhalik, akan wannan kalma, illa da khalal jannata, face sai ya shiga aljanna. Qultu, sai nice ma ya rasulullah, qala, sai nice wa in zana wa in sarqa. Sai Abi Dharr ya ce ma annabi, shin koda yayi zina kuma koda yayi sata? Sai annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce wa in zana wa in sarqa, koda yayi zina koda yayi sata. Qala wa in zana wa in sarqa, nace ma annabi koda yayi zina koda yayi sata. Annabi ya ce wa in zana wa in sarqa, koda yayi zina koda yayi sata. Ya sake maimaitawa ya ce ma annabi wa in zana wa in sarqa, koda yayi zina koda yayi sata. Annabi ya ce wa in zana wa in sarqa, koda yayi zina koda yayi sata, to zai shiga aljanna mutukar dai bai shirka ba. Kai daga ƙarshe da Abi Dharr radiyallahu anhu ya matsa, annabi ya ce mai kai koda Abi Dharr bai so ya shiga aljanna ba zai shiga aljanna, in ji annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku dibi adalci na sahabbai, yadda annabi ya gaya mai haka, shi ma da ya zo ba da labarin Sai ya ba da labari ta haka nan, ya ce kai ko da Abi Dharrin bai so ba to sai ya shiga aljanna. Shi Abi Dharrin radiyallahu anhu shi da kai ne yake faɗin wannan magana. Da suna ta yi ya ce ma annabi, ya tambayi annabi wa'in zana wa'in sarƙa, annabi yana ce mai wa'in zana wa'in sarƙa, wa'in zana wa'in sarƙa, yana ce mai wa'in zana wa'in sarƙa, har aka kai lokacin da ma ya ce mai kai ko da Abi Dharrin bai so ba zai shiga aljanna. Kuma shi da ya to ba da labari sai da ya ba da labarin cewa ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da Abi Hurairah bai so ya shiga aljanna ba zai shiga, Abi Dharrin bai so ya shiga aljanna ba kai zai shiga aljanna. Abinda wannan hadisi 'yan uwa musulmi yake so ya karantar da mu, ba wai mutum kawai saboda yana aikata laifi na zunubi na zina ko sata ko shan giya ya ci gaba da yi ba, a'a. Abinda hadisi yake karantar da mu yana nuna muna girman abin da ya shafi shirka da Allah. Dukkan abin da ɗan adam zai aikata a duniya, Allah zai iya yafe ma ɗan adam in ya so a gobe alkiyama, amma banda shirka da Allah. Amma kada mutum ya ji wannan hadisi wai ta yi tashar holiya ta yi, wallahi ko sakan guda kakka roki Allah ya sa ka yi ko sakan guda cikin wuta. Yau da za a rura wannan wuta a kaɗa ɗan adam a ciki yana toyuwa, wallahi bai kai ɗaya bisa ga miliyan na wutar jahannama ba. Don haka da aka ce zai shiga aljanna, mai yiwuwa gobe Allah in ya ga dama ya gafarta ma, in bai ga dama kuma ya azabtar da kai ka shiga wuta, sai ka ɗanɗane azaba wuta sannan a kai kai aljanna. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya gafarta muna. Shi yasa al-Imam al-Humaydi ya ce wa Allah naqul kama qalat al-khawarij man asaba kabiratan faqad kafara. Yace wala nukaffiru bi shay'in min az-zunub innamal kufru fi tarki al-khamsa. Yin kafirci yana cikin abubuwa guda uku, fi tarkil khamsa, abubuwa guda biyar. Yace wa'anda annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam allati qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa'anda annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islam ala khamsin, an gina addinin musulunci akan abubuwa guda biyar. Shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah subhanahu wata'ala, wa anna Muhammadar Rasulullah. Dan adam ya shaida cewa annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, annabi ne kuma manzo ne. Kuma wannan abun ba zai yiwu ba dan ka buɗe ga baki wai kana cewa wai ake kai kowa son annabi, ba nan gizo ke saka ba. Son annabi abubuwa ne guda uku: ta'atuhu fima amara, wa tasdiquhu fima akhbara, washinabu ma naha anhu wa zajara. Wannan yana ganin ta'atuhu fima amara, wato biyayya ga Allah ko shine ta'atuhu fima amara. A'a, annabi ta'atuhu fima amara, yima ta'atuhu fima amara, yin da'a ga dukkanin wani abu da annabi ya umarni akai ne. Wa tasdiquhu fima akhbara, gazgata annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga dukkanin abin da annabi ya ba da labari. Idan aka ce ma annabi ya ce, matuƙar dai hadisi ya inganta, kada ka ko ka tsaya yin jayayya, ka gazgata abin nan. Idan annabi ya ba da labari ga abin da zai faru ko ga abu kaza, kawai ka gazgata sam'an wa ta'atan. Wa tasdiquhu fima akhbara washinabu ma naha anhu wa zajara, shine ka nisanci abin da annabi ya hana kuma ya tsoratar da akan shi. Dan haka ba wai faɗi ga baki ba, alhali baka irin abin da annabi ya ce a yi. Son annabi ba a baki kaɗai yake ba, akwai aikin annabi. Yadda annabi ya yi ibada ka yi ta nan. Annabi ya ce a yi sallah raka'a huɗu, ka tsaya nan ka yi sallar nan raka'a huɗu. Kada ka ce a ni ƙoƙari na ya wuce nan, bari in yi guda 10. Banza yohi, baka da lada. Don haka shaidawa ɗan adam ya shaida babu abin bautawa bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah.
Wannan kuma shine zai kai ga ɗan adam ya shiga aljanna. Saɓanin wannan sai dai kai ɗan adam wuta. Komi sallarka, komi azuminka, komi zakkarka, komi hajjinka, idan baka kaɗe ta Allah da bauta ba, babu kai babu aljanna in ka mutu a cikin wannan hali. Sallarka ta zama ta banza, azuminka ya zama na banza, hajjinka ya zama na banza. Kai hatta da annabawan Allah da Allah ya kawo su su 18, daga ƙarshe mi Allah ya ce?
وتلك حجتنا وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عبادنا ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya saka da alkhairi. Wayannan duka annabawan da manzanni da Allah ya kawo su 13, a ƙarshe da Allah ya ce walau ashraku, da dai za su yi shirka su haɗa wani da Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun. Wallahi dukkanin ayyukansu wallahi za su rushe. Aikin da ka yi shekara 100 kana yi, da za ka yi shekara 100 a duniya yau ka je ka aikata wani abu ko tsibbo ko sihirce-sihirce, wallahi aikin da ka yi ya rushe gabaki ɗaya. Kuma da za ka mutu a cikin wannan hali, babu kai babu aljanna. Saboda Allah ya gaya mana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa ka hada wani da shi a wajen bauta, Allah bai gafartawa. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta ma wani wannan amma ga wanda ya ga dama. In Allah ya ga dama gobe alkiyama in an je Allah ya gafarta ma wani zunubi da ka aikata, amma shirka da Allah, Allah ba zai taɓa yahi ma ɗan adam ba. Shi yasa yau akwai ban tausayi ka ga mutum musulmi akan abin da ya shafi ƙwallo yana sihirce-sihirce, akan abin da ya shafi biɗar duniya yana tsibbace-tsibbace. Dukkanin abin da Allah bai kaddari ka samu, wallahi ba za ka same shi ba.
Mun yi wannan a baya. Dukkan abin da Allah ya rubuta za ka samu, ko baka yi sihirin ba, ko baka yi tsibbin ba, wallahi sai ka samu. Da malamin tsibbo ko malamin sihiri na iya baka duniya, da ya fara ba kai ne wallahi kafin ya baka. Amma bai yiwuwa mutum ya koma cikin daji, bai ko da gidan da zai kwana, bai da abincin da zai ci, kuma shi bai ba kai ne ba, kuma wai kaka dibin kai ya baka. Kai ka san babu irin wata irin wannan. Don haka dukkan waɗannan annabawan Allah ya ce walau ashraku, wallahi da za su yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da dukkanin ayyukansu wallahi sun lalace. Walau ashraku, da za su yi shirka da Allah. To ina kai ina gare ka? Just a zero behind a decimal point. Da haka ya ku yan uwa musulmi, mu san yadda girman shirka take. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu misalai saboda ɗan adam ya gane shirka zalunci ne ba ƙarami ba. Ai Allah ya gaya muna a cikin suratul Luqman, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, lokaci wa huwa ya'idhuhu, lokacin da yake wa dan shi wa'azi, ya buna ya ce ya kai dana, la tushrik billah, kada kai shirka ga Allah, inna shirka, domin ita shirka, la zulmun azim, zalunci ne ba ƙaramin zalunci ba. Amma ku bari buga muku misali. Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara, Alaramma, Allah ya ce ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum,
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
fala taj'alu. Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma ubangijin nan da alladhi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suke gabaninku. Ka tuna an yi zamanin da babu kai, ka tuna an yi zamanin da babu mahaifinka, ka tuna an yi zamanin da babu kakanka, babu kakan kakanka, danginku babu kowa. An yi zamanin da duniya ma babu kowa a cikinta. Amma Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka, ka yi wata 9 a cikin cikin mahaifiyarka. Na farko ga ka cikin ciki, ga zafin ciki, sannan kana cikin mahaifa ta mahaifiyarka, ga zafin mahaifa. Amma ka yi wata 9, duk da wannan wata 9 da za ka yi, ba wanda ke baka security in ba Allah ba, babu wanda ke baka abinci in ba Allah ba, babu mai baka lafiya in ba Allah ba. Ka yi wa'annan abubuwa, wa'annan lokutan, ka yi wa'annan abubuwan. A yi wata 9 kana cikin wannan hali, Allah ya halicce ka. Bayan ya halicce ka, ka zo duniya. Ko da aka halicce ka, Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
wa ja'ala lakum as-sam'a. Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ya fitar da ku daga cikin cikakkan mahaifanku, la ta'lamuna shay'a, ba ku san komi ba, diddidib an kai ka. Amma ganin dama Allah ne, wa ja'ala lakumus sam'a, Allah ya samu ku ji, Wal absara, Allah ya sa muku gani. Wal af'ida, Allah ya sa muku, ya ba ku zuciya. La'allakum tashkurun. Ba dan komai Allah ya muku wannan ba, dan ku gode mishi. Akwai wani na can wallahi bai ji, kai Allah ya baka ji. Akwai wani na nan bai gani, kai Allah ya baka gani. Akwai wani na nan kurmana, wani bebe ne, amma kai duk Allah subhanahu wata'ala sai ya baka ji, ya baka gani. Duka wannan Allah ya ma dan ka gode mai. Wace irin godiya ce? Za mu kai ƙarshen aya ka gane wace godiya ce Allah yake so kai mai. Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan, ubangijin nan da ya shimfiɗa muku ƙasa, was samaa bina'an, ku dibiyar da Allah ya sama ba ta da gimshiki. Kai baka iya yin gidan sama baka yi filoli ba, amma ga sama nan babu wata fila da ta riƙe ta. Was samaa bina'an, Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwan sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Da Allah ya ga dama ma idan za a yi ruwan saman sai ya saukar da su kamar yadda duwatsu ke sauka. Amma ganin daman Allah ne saboda rahama da tausayi na Ubangiji, har da ruwa idan za a yi ɗan adam sai an yi mai wani abu na sign da za a nuna mai cewa Ubangiji ga abin da zai yi. Na farko a to a shirya hadari. Wannan hadari idan aka yi shi, akwai wanda bai ji amma yana mi, in ya ɗaga kai sama zai ga hadari sai ya ce bari in yi gida. Akwai wanda bai gani amma yana mi, sai Allah ya cida saboda ya ji cewa za a yi ruwan sama. Akwai wanda bai ji bai gani, sai Allah ya wani iska wanda ke kama jiki da ka ji shi zaka gane ruwan sama za a yi. Akwai wanda kai yana ji yana gani, ɗan Allah ya san ɗan adam yadda ɗan adam yake da rauni, sai Allah ya ƙirƙiri yayyahi, sai a ce ku tashi, ku tashi, ruwa za a yi. Sannan Allah ya saukar da ruwa ne. Allah ya san akwai wanda ɗan kasuwa na akwai abincin da idan aka yi ruwan sama kai tsaye zai iya halaka, sai Allah ya tausaya ya waɗannan abubuwan, waɗannan alamun. Akwai wanda a gida akwai gari an shanya na abincin da za a yi, idan Allah ya saukar da ruwa garin zai lalace, babu abin da za a ci. Amma sai Allah ya shirya hadari don ku gane ga abin da zai faruwa. Bancin Allah ya wannan, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah sai ya saukar da ruwan sama. Waɗanda suke zuwa aikin hajji ko umara ku tambaye su ku jiya, ruwan saman da ake yi a nan Argungu wallahi Saudiya ba ta samu su. Kuma ku diba nan ne garin da aka haifi wa annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma nan ne inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Kuma gari ne wanda Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga garin harami na Makka, annabi Allah ya ce amintacce na, kana aminan amintacce ne. Amma duk da haka kuma sai Allah ya yi ruwan sama a Argungu waɗanda a Saudiya ba a yin su. A Makka can ne annabi ya yi rayuwa, can ne kabarin shi yake, amma sai a yi ruwan sama a nan Argungu ba a yi su a can ba, kuma a yi su da yawa can ba a yi ba. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Idan an yi ruwan saman sai Allah ya fidda tsirrai, ku noma dawa, ku noma gero, ku noma masara, ku noma shinkafa, ku sa tumatur, ku sa albasa, ku sa kankana. Wallahi ku je ku gani abin da muke noma a Argungu, wallahi Saudiya ba ta noma shi, dan ba ta da ƙasar da za ta noma. Akwai ƙasar da sai an zo har ƙasar ku an ɗibi ƙasa da jirgi, a je a shimfiɗa ƙasa a wata ƙasa a yi noma don a samu abinci. Amma ku Allah ya ba ku wannan duka, Allah ya muku wannan ni'ima. Yanzu kai ko ka tai Saudiya ka ba da naira 100, hala ana baka son wata naira 100. Ba yadda za a baka ruwa da naira 100 don su tsadar su ta wuce can. Wa'yan ga bohol bohol da kuke gani da wayannan honhuna da ake yi, ana wani ma sai ya buɗe ce kayan property ne na gwamnati. Saudiya ma da kuke gani kanta, duk da arzikin da kuke gani Laraba, wayannan ruwan biya ake yi. Wayanda ke zuwa aikin hajji ko umara ai suna gani yadda ake yanke ruwa idan lokacin tashi yayi ba ku tashi ba, saboda biya ake yi.
Wannan wuta da muke sha, wadda tsadarta ta Nijar tafi wannan tsada. Don haka Allah ya ba mu arziki, wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati. Allah ya ce rizqan lakum, arziki ne a gare ku. Jin da Allah ya baka bai da buƙata da jinka, ganin da Allah ya baka bai da buƙata da shi, suturar da Allah ya baka bai da buƙata da ita, gidan da Allah ya baka bai da buƙata da shi, abincin da ya baka bai da buƙata da shi, ɗiyan da Allah ya baka bai da buƙata da su. Wai me kake buƙata ga bawa ya Ubangiji, me kake buƙata a gare mu? Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Abu ɗaya ne Allah yake buƙata ga bawa, kuma wani shi ne yake ganin bai kamata awa Allah ba, shine kada a haɗa Allah da wani a wajen bauta. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf. Abinda Allah annabi ya ce ya gulam, ya kai ƙaramin yaro, inni uallimuka kalimatin, shin ba zan sanar da kai wasu kalmomi ba? Annabi ya ce ihfazillah, ka kiyaye Allah, yahfazka, sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahak, ay tajidhu amamak, ka kiyaye Allah, ka samu, ka kiyaye Allah wato dokokin Allah, tajidhu amamak, sai ka samu Allah na shige ba gaba ga dukkanin al'amuranka. Annabi ya ce idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Idan ka roƙi wani ba Allah ba, kana ganin akwai mai iya baka arziki ba Allah ba, wannan kafirci ne mutlaqan. Ba wayan baka da ba wani taimaka mina naira bi, a'a, abinda kake gani bari ka je wajen boka ya baka arzikin, wallahi wannan lokaci ka kafirta. Ko bari ka tai wajen wani malamin tsibbo ya buga ma sa'a, wallahi ka kafirta. Kuma in kan mutu a wannan lokacin, tun daga ɗaukar da za a kai ka kabari, hanya ce za a buɗe ma daga kabarinka hauta. Kuma gobe alkiyama Allah babu rahama a gare ka, saboda alƙawalin Allah bai gogewa, la yakfiru an yushraka bihi. Yace idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Wa alam, ka sani annal ummata, da al'umma za su taru, wa alam annal ummata law ijtama'at, da za su taru ala an yanfa'uka bi shay'in, su umfanar da kai da wani abu, lan yanfa'uka, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbalin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab yansibu al-fi'l al-mudari'a. Lan yanfa'uka, ba za su iya umfanar da kai ba yanzu ma da gaba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, sai da wani abu da Allah ya rubuta zai same ka na umfani. Wa in ijtama'u, da za su taru ala an yadurruka bi shay'in, da su cutar da kai da wani abu, lan yadurruka, ba za su iya cutar da kai ba, lan yadurruka illa bi shay'in, sai da wani abu da qad katabahu Allahu alaik, wanda Allah ya riga ya rubuta. Rufi'atil aqlam wa juffatis suhuf, an riga an rubuce, an ɗauke alƙawalin, kuma shi kenan takardar da aka rubuta ta bushe. Shi yasa Annabi Ibrahim, hikaya daga magana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya ce allazi khalaqani.
الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Abu na farko Allah, in ji Annabi Ibrahim, hikaya ce ta magana Annabi Ibrahim, ya ce allazi khalaqani, wannan da ya halicce ni, babu mai iya halitta in ba Allah ba. Shi yasa duk matan da ke zuwa wajen malaman tsibbo, su je wajen bokaye su ba su haihuwa, babu mai iya baka haihuwa in ba Allah ba.
Allah shi kaɗai ne in ya ga dama ya khluqu ma ya sha'u, ya halitta abin da ya ga dama, ya habu liman ya sha'u inathan, in ya ga dama ya ba da, ya baka kyautar ɗiya mace, wa ya habu liman ya sha'u dhukur, in ya ga dama ya baka ɗa namiji, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa, in Allah ya ga dama ya haɗa ma a cikin zuri'a kai baka ɗiya maza da ɗiya mata, wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama Allah ya sanya ka ka zama bakarariya, bakarare wanda bai haihuwa, ko ya sanya ke bakarariya wanda ba ta haihuwa. Kuma da za a taru a duniya ba wanda ya isa ya baka haihuwa. Shi yasa ku dibi rayuwar annabawan Allah. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam abul aulad ne, lam yulad lahu untha, Allah bai bashi ɗiya mata ba, gashi Khalilullah. Annabi Lut alaihi salatu wassalam abul banat ne, lam yulad lahu unsa zakarun, Allah bai bashi ɗiya maza ba. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulida lahu sinfan, Allah ya bashi ɗiya maza ya bashi ɗiya mata. Annabi bai bar duniya ba, bai bar ɗa namiji ko ɗaya ba kafin ya rasu, dukkanin su sun rasu, ko da ya bar duniya ɗiya mata ya bari. Annabi Yahya alaihi salatu wassalam Allah bai bashi haihuwa ba har ya bar duniya. Kai Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam da kai ne ya ce inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiyya. Annabi Zakariya ya tsuha, ya tsuho sai da ya tsuha, lokacin yana ganin mata ta ma ba ta iya haihuwa, amma sai Allah komai ba shi haihuwa da shekarun tsuhon shi. Ba dan komai dan mu gane babu mai basuwa in ba Allah ba. Alladhi khalaqani fa huwa yahdin. Shiriya babu mai iya shiryarwa in ba Allah ba. Hidayatut tawfiq, shiriya ta datarwa kai samu dacewa babu mai iya in ba Allah ba. Yace wallazi yut'imuni wa huwa alladhi wa huwa yut'imuni wallazi yut'imuni wa yasqin. Babu wanda ya isa ya ciyar da kai in ba Allah ba. Duk yadda wani ke son ya azurta ka da abinci, wallahi in Allah bai so ka ce baka ci ne. Allah shi yake ciyarwa, kuma shi ke sa a ji an ƙoshi ma in an ci abincin. Da akwai wani ma in botikin hura ka aje mai shan shi zai wala ji bai ci komi ba. Jarabawa ce, in Allah ya ga dama sai ya yi ka wanda buhun Dangote ma yan dahi ma shi baka ƙoshi, amma sai Allah ya baka abinci ɗan ƙalilan kuma ya saka ƙoshi. Yace wa idza maritu, idan ne rashin lahiya inji Annabi Ibrahim, fa huwa yashfini, shi yake bani lahiya. Kai, in ba dan da likita ya bani magani ba, ai da yanzu Allah ɗaya san da nake. Wallahi ƙaryata, ba dan da Allah ya saka sha maganin ne ya baka lafiya ba, da yanzu kana cin kunci. Amma magani bai iya baka lahiya. Shi yasa daga cikin fitina da bala'i wanda muke fama da su a wannan zamani, da yawa akwai waɗanda suke sayar da imaninsu, shine masu tallan maganin gargajiyan nan da kake gani. Akwai da yawansu waɗanda bokaye ne da malaman tsibbu, sun fito da hanya ce ta wani abu na yaudara, in baka sani ba kabbi sai ka sai da imaninka baka sani ba. Ai ba da jimawa ba wani malami ya zo wannan gari, ana ta wani yayatawa har da sanarwa da mi malam Bilhaki kafiri ne wannan malamin tsibbo ne. Ba ma nan garin akwai waɗanda tun da ya ba su magani suka sha, wallahi ba su tashi da lafiya ba, saboda akwai wasu abubuwa tsibbace-tsibbace ne da sirce-sirce. Ko ka ji wai an ce wai daga nan wai a kira wani malami daga yana Neja ko yana Lagos ko ina, wai waya ɗaya za a yi da shi a bayan sunanka, wai rashin lafiya kawai na magance ma, kafiri ne wallahi. Kuma kai ma kanka in kai da kai imani da wannan, ka haɗa cikin wanda ba su yarda da Allah ke ba da lafiya ba. Don haka duk wanda zaka anshi magani gare shi, ka fahimci ya yake, ka san ya zaka anshi magani, saboda mafi yawan masu ba da magani yanzu sai a hankali. Zaka ga abubuwa ne suke yi na kaucewa sai ka mamaki, kai ba za ka iya ganewa ba. Za ka je wajensu, za ka ga sai ka je wajensu za ka fahimci ga abin da suke ciki. In ka tayi ka gane, ka tuba ma Allah, Allah zai yafe ba.
Amma ka san mutum malamin tsibbo ne ko malamin sihiri ne ko boka ne, ka je wajen shi ya buga ma ƙasa ya jawo su layuka 12, 14, wai ya nuna ma abin da ke faruwa da kai, wala ƙarya ce. Yace wa idza maridtu fa huwa yashfini wallazi yumituni summa yuhyin. Mutuwa babu wanda ya isa ya kashe ka in ba Allah ba. A duniya babu wanda ke iya karɓar rayuwarka in ba Allah ba, kuma babu mai iya rayar da kai in ba Allah ba. A gaba sai ya ce mai wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Amma da yawa akwai wanda tunan duniya suna ba da gafara. Sai ka je wai malami ya to garin ko sai ya ce nan na gafarta muku, wayan ga kuma sai na dawo ta shekara. Ƙarya ce wallahi. To yanzu don Allah yana gefe nan, kila ma yana cikin, kila ma ni ne mai shiya, ya ta gida na ce min tuwo, ya ce min nama, na dafa mai na bashi, kuma yanzu ya tashi wai sai dibi gehen na gafarta muku, kuma ni yana cikin wanga yanki. Ka san da ya kwaran da yawa. Ai ko la sai dai ya riƙe kai in ce kahin gobe, kahin ka wuce, kahin wata shekara, ni yanzu yanzu nika so ka gafarta min. Ya za ka ce sai wata shekara? Mutum ya ɗauki sifa ta Allah ya ɗora ma kai ne ta gafartawa, ya ɗora ma kai ne cewa wai gafarta muku zai. Ko kuma malami ya ce yana da aljihu 70,000, in an ce lahira gobe zai akwai aljihoi 70,000 da zai sa mutane ciki. Kai ka san wannan duk ƙarya ce. Abinda zai baka mamaki malam, har an samu wani malami wai a Kano wai yana da gashin annabi, gashin kan annabi, saboda yaudara, saboda yaudara malam, wai yana da gashin kan annabi. Duk shekara haka za a taro a ɗauko wata kwalba ƙarya, wai za a wanke wai a maisuwa. In an wanke waɗannan ruwa a yi taba mutane suna shan ƙazanta, wai gashin annabi ne. Haka mutane ke ta ƙirƙiro abubuwa. In ba ma dan da Allah ya ƙaddara sunna ta shigo ba, da buzu da ya ji talauci ya mai yawa yana ƙasa Agades, rawani ɗaya ka hito hita larabci, sai ya ce muku ai shi jika annabi na tun shekara kaza kaza, alhali ƙarya ce kawai, wai jika annabi ne. Don haka babu mai iya gafarta. Wa'annan abubuwa duk suna ƙarƙashin kalmatu shahada. Ba wai furta ta ga baki ba, a'a, aikace aikace ka yi aiki aikace, shi zai nuna ka yadda da la ilaha illallah. Amma ba wai ka toba kawai ka furta ga baki amma babu aiki a ƙasa. Don haka kalmatu shahada shine Allah shine wannan malam al-Imam al-Humaidi ya ce tana daga cikin abin da yake innamal kufru fi tarkil khamsa allati qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam buniyal islam ala khamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Idan kai yadda malamin ka na iya faɗin abu ka bi, ka ba na annabi ka bi na malamin ka, to har yanzu akwai saura ga imaninka. Har yanzu yadda da annabi annabi ne, har yanzu akwai saura. To lalle annabi ya ce, amma kan ba iya saba wa malam, kana cikin aiki wallahi. Duk abin da annabi ya ce ana barin na kowa, ana barin maganar mahaifi, aban maganar mahaifiya, aban maganar sarki, aban maganar kowa, abin maganar annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk inda annabi ya ce ayi kai, sai inda ƙarfin kai ƙari, inda ka kasa kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da haka shi yasa ya ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladashi, inda muka yi kuskure ƙarancin ilimi ne, Allah ka yafe muna, Allah ya gafarta muna. A ƴan uwa musulmi, kamar yadda kuka gani satin can mun sa ɗaya daga cikin manyan-manyan malamanmu kuma iyayenmu, babanmu a Sheikh Imam Abbas Jega a cikin addu'a, kuma cikin iyawa Allah da kaddarawa shi ya turo muna voice na yana jin addu'o'in da mutane ke yi mai, kuma yana wa mutane fatan alkhairi, wanda cikin taimakon Allah kuma Allah subhanahu wata'ala Allah ya ba shi lafiya, ya samu sauƙi, kuma yana wa mutane fatan alkhairi.
Kamar yadda ya turo bai tsakani da Allah zaka ji malam yana samun sauƙi sosai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya ƙara mai lafiya. Allah subhanahu wata'ala kuma ya mayar da shi gida lafiya. Rashin lafiyar da yake fama da ita, Allah ya sa ya zamanto kafara na zunuban shi. A jiya, kamar yadda kuka ji, mai girma gwamna, His Excellency Dr. Idris Nasiru Kauran Gwandu, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu hafizahullah, ya yi alkawali cewa kujera ta mahaifina a Sheikh Dr. Abubakar Argungu, Allah ya gafarta mai, Allah ka yi mai rahama, ta board member na Pilgrims, cikin iyawar Allah ya alkawali wannan kujera zai dora ni akan wannan kujera. Kuma cikin taimakon Allah a jiya ya fitar da sunaye na board members na Pilgrims, wanda a chairman na Pilgrims wato shine former PA na da Alhaji Faruku Inabo, wanda shine chairman na Pilgrims gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ya mai jagora, Allah kuma ya sa aikin da aka ɗora shi, Allah ya sa alhazanmu su samu jin daɗi da walwala ta dalilin haka. Cikin wayannan board members da aka yi kuma sai Allah ya ƙaddari suna na ya faɗo. Allah ya ƙaddari His Excellency gwamna na jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya fitar da sunana a cikin list na board member. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ku sanya mu cikin addu'a, Allah ya ba mu ikon kwatantawa abinda mahaifinmu ya ba wanda cikinmu zai iya yi ne, saboda aikin da yake yi ba ƙaramin aiki ba ne, wannan horewa ce ta Allah. Muna roƙon Allah kamar yadda ya hore mai yassari mai hidima ta alhazai, mu ma Allah ka yassare muna mu kwatanta ko da ba mu iya wato yin yadda suke yi. In lam takunu fatashabbahu, fatashabbahu in lam takunu mithlahum, inna tashabbuha bil kirami falahu. Da haka muna roƙon Allah ya datar da mu. Shi kuma mai girma gwamna da ya wannan tunani, tsakani da Allah yana daga cikin mutanen da muke jin dinama. Tun lokacin da Allah ya kaddari mahaifinmu ya bar duniya, yana daga cikin mutanen da ba su mance da amanar da a tsakaninsu da mahaifinmu ba. Ya riƙe wannan amana. Na san lokacin da mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu yana raye, tun kafin ya zama gwamna na jihar Kebbi, ba abin da za a yi a gidan shi ba tare da mahaifinmu ba. An buɗe gidan shi lokacin tare da ni aka je. Duk auren da za a yi a gidan, mahaifinmu shine yake jagorancin ɗaurin wannan aure. To kuma yanzu bayan rayuwar shi kuma duk da haka bai manta da irin waɗannan abubuwa na rayuwa da aka yi tare ba. Da haka muna roƙon Allah, wannan mulki da Allah ya bashi, Allah ka sanya mai hannu a ciki, Allah kuma ya mai jagora, Allah kuma ya sa gwamnatin shi mu umfana da ita fiye da waɗanda suka wuce, Allah kuma ya sa mulkin shi ya zama ma jihar Kebbi alkhairi, Allah kuma ya bashi mashawarta na gari, Allah kuma ya sanya mai hannu a cikin wannan aiki nashi. Muna addu'a, ya Allah, akwai wani bawan Allah da ka jarabce mu da shi a cikin Najeriya kuma a cikin garin Abuja, minista da Allah ya kaddare ya zama minista Wike. Akwai abubuwan da yake so ya kirkiro na fitina ga addinin musulunci. Ya Allah, kai kace zaka kare addinin ka, ya Allah, wannan bawan Allah, Allah ka tarwatsa shi. Allah ka nuhi wannan mulki, Allah ka karɓe wannan mulki a hannu ne. Allah muna roƙonka, kamar yadda yake so ya ga ya tarwatsa addinin musulunci, Allah ka tarwatsa shi. Allah ka azo mai musiba da bala'i. Allah ka azo mai rashin lahiyar da ba zai ji daɗin mulkin nan ba. Allah ka kaddari kujerar da yake cikinta ta zama mai kamar ƙaya. Allah ka sa duk ya zauna ya ji kamar maciji ke cizo ne. Ya ɗauko abubuwa na son ya rusa musulunci da addinin musulunci a Abuja. Ba da jimawa ba ina kallon Africa TV, babanmu kuma babban shehin malami jagora Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Kano yayi magana akan irin abubuwa na ta'addanci da wannan bawan Allah Wike yake so yayi ga addinin musulunci a Abuja. Yana so musulman mu sai ya karya su da ƙarfi da yaji, yana son masallatayyan mu sai ya karya su da ƙarfi da yaji. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mu a Sheikh Abdulrahman Azzamfari, yana daga cikin malaman da Allah ya ba masa ilimin Alƙur'ani a Najeriya. Yana zaune a garin Abuja, mutum ne mujahidi, na san shi. Shekaran jiya jiya muna a garin Kaduna, ɗaya daga cikin ɗalibai yake bani labari cewa wannan bawan Allah yana so sai ya rusa masallacin shi, yana son sai ya rusa markazin shi. Akwai lokacin da muka je Abuja, Wajajen ƙarfe 10 na dare muna dibin ina za mu kwana, ya ji labarin mun shigo, ya kai mu a wannan markazi. Malam littafai ne a ciki da wajen kwanan ɗalibai da masallacin juma'a, amma yana ƙoƙarin sai ya rusa wannan abu. Allah ya kare mu daga sharrin irin waɗannan mutanen. Allah kamar yadda yake so ya kawo mu wannan addini naka tarnaƙi, Allah ka yi gaba da shi ka rusa shi. Muna roƙon Allah ƴan uwanmu na Palestine, Allah ka kawo musu gudunmuwa da kanka. Allah ka shigo a cikin al'amuransu. Ya Rabbi, yadda wannan ƙasa ta Isra'il take so ta tarwatsa wannan gari, ya Allah kada ka ba su sa'a. Allah ka ba Falastinawa sa'a. Gari ne wanda ƙasa ce wadda an yi manya-manyan annabawa a cikinta, kuma nan ne za a yi tashin alƙiyama, can ne za a haɗu. Don haka in Allah ya da duk yadda ake so a tarwatsa wannan ƙasa, Allah ba zai bari ba. Allah muna da buƙatoci da yawa, Allah ka biya muna. Allah muna da damuwa da yawa, Allah ka yaye muna. Ya Rabbi, waɗanda ba su lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su. Waɗanda adda, Allah ya ƙara musu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya gafarta muna. Allah ka ga yadda farashi yake tashi na abinci, Allah ka kawo muna sauƙin shi. Babu mai iya kawo mana sauƙi Allah in ba kai ba, Allah ka sauwaƙa muna. Allah ka ga matsalar tsaro da muke fama da ita, Allah ya kawo mana sauƙin wannan matsalar tsaro ya Allah. Ya Rabbi, waɗannan bayan Allah masu kidnapping ƴan uwanmu ne musulmi ya Allah. Ya Rabbi, muna roƙonka ka shiryar da su ya Allah. Allah ka ganar da su gaskiya ya Allah. Wannan abu da suke yi Allah ka kawar da su ya Allah. Allah kada ka sa su ci gaba da aikata wannan aiki ya Allah. Allah ka shiryar da su su dawo su saman hanya ta gaskiya. Allah muna roƙonka, mu ba mu buƙata a halaka su, abinda muke buƙata shiryar su ya Allah. Shiryar bawanka ita ce muke so. Wannan shine ya isa annabinka bai yi addu'a ta bai ce a saukar da bala'i ga mutanen Ta'if ba, ya nemi Allah ka shiryar da su ya Allah. Mu ma muna roƙonka kamar yadda Allah annabi ya yi roƙo, Allah ka shiryar da mutanen Ta'if, Allah ya shiryar da su, yasa suka zamanto cikin mutane waɗanda ke taimaka ma annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da suke taimaka ma addini. Ya Allah muna roƙonka waɗannan 'yan ta'adda ka shiryar da su. Allah ka nuna musu gaskiya ce ka ba su ikon dawowa kanta. Allah muna roƙonka ka kare muna ma'aikatanmu. Allah ka kare muna ma'aikatanmu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka ji kan sabo kushewa tsohuwa ta musulmi. Ya Rabbi ka gafarta mu babanmu Sheikh Abubakar Giro Argungu. Allah ka yi mai rahama. Allah ka sanya kabarin shi. Wannan ayyuka da ake yi ta dalili ne ya Allah ka kai mai lada a kabari ne. Ya Rabbi ka sa ayyuka ne na alkhairi su taya shi hira a cikin kabarin shi. Ya Allah ka buɗe mai ƙofofi na aljanna daga cikin kabarin shi har aljanna, yana jin dausayin aljanna. Allah ka kawo mai esin aljanna. Allah ka shayar da shi ruwan aljanna. Allah ka shayar ka ciyar da shi abincin aljanna. Allah muna roƙonka dukkanin wasu malumanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Allah ka ji kan sabo ko shi tsohuwa ta musulmi. Ya Rabbi muna roƙonka ƙasar Nijar, Allah ka kai mata taimakonka ya Allah. Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka buɗe mata ƙofofin tattalin arziki. Allah kada ka bari fitina da bala'i su shiga a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Allah muna roƙonka fama da suke da waɗannan matsaloli, Allah ka yaye musu ita. Ya Rabbi muna roƙonka ƴan kasuwanmu, Allah ka kawo musu gudunmuwa. Ya Rabbi muna roƙonka ɗaliban da ke karatu, Allah ya kawo musu gudunmuwa. Ya Rabbi muna roƙonka direbobin masu yawan tafiye-tafiye, Allah ka kare su. Allah ka sa musu hannu. Allah ka kare su daga sharrin makiya da mahassada na kan hanya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yafe muna kurakuranmu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta wa sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamna bil Qur'anil Karim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير المسألة. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير الأمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبت وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا واغفر خطيئتنا ونسألك الأولى من الجنة. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.